Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A labaran namu na yau za dai ku ji cewa cece-kuce da yake faruwa dangane da abin da aka ce wai shugaban ƙasar Najeriya ya anso kwangila daga Faransa domin a musguna ma ƙasashen da ke yankin Sahel, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Muhimmiya dai ƙasar ta Nijar, inda aka ji a bayanin da shugaban jagoran ceton ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani a bayanin da ya gabatar ya faɗi cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fito ya gaya wa 'yan Najeriya kuɗin da ya anso daga ƙasar Faransa wadda aka bashi don wannan kwangila na cin zarafin wannan ƙasashe maƙwabtansa. Ya ce in ba haka ba, ya ce to Allah na nan, domin Allah Allah ne, zai nuna masa iyakansa dangane da kuɗaɗen da ya anso da sunan 'yan Najeriya domin ya musguna ma ƙasashen nan maƙwabtansa. Shugaban na ƙasar ta Nijar ya ce duk fa baƙin jinin da aka ga suna yi ba wani abu ba ne illa kawai ba su anshi kuɗin kowa ba. Idan baka anshi kuɗin kowa ba, bayi da daman da zai zo yana yi maka ihu ko yana cin zarafinka, yana ci maka mutunci. Muddin kuwa ka anso kuɗin shi, to fa ka anso ma kanka wulaƙanci, domin kuwa zai wulaƙanta ka ya kuma tozarta ka ya kuma tilasta maka yin abubuwan da bai dace ba. Ya ce idan aka lura da kyau irin yawan basussuka da ake zuwa a anso a irin ƙasashen, to in ka duba za ka ga cewa su wannan ƙasashen ina suke da kuɗin da za su ba da wannan kuɗaɗe? Ya ce ƙasa kamar irin Faransa ba ta da irin waɗannan kuɗaɗe da za ta dinga ranta ma ƙasashe, sai dai akan yi wani abu ɗaya da dukiyanku ake kuma ba ku rance, kamar yadda kuke kai musu man feturi. Ya ce wannan kamfanoni na man feturi da sauran sinadarai da suke fita da su, su suke samar musu da wannan manyan kuɗaɗe, kuma sannan sai su dinga ba wa ƙasashe makwaɗaita bashi. Ya ci gaba da cewa to ya isa yanzu haka ƙasashensu za su yi ƙoƙari su zama masu zama da 'yancin kansu, masu zama da ƙafafuwansu domin ciyar da ƙasarsu gaba. Ɗan ƙasa ya gama zama a matsayin bawa. Ya ce ƙasashen da dai suka yadda da zama a cikin ƙangin bauta, to sai su ci gaba da zama. Shi dai ƙasarsa da kuma wadda duk za su mara masa baya ya fita daga cikin ƙangin bauta da shi da al'ummar ƙasar shi. Ya kuma kawo misali inda yake cewa a ya yi shekara 10 tare da gwamnatin baya, ya ce to da ministocin da suke cikin wannan gwamnati, idan da wanda ya taɓa neman wani kuɗi a hannunsa, to ya fito ya faɗa. Wannan na nuna nagarta ne na shi wannan shugaba da kuma iya jagoranci